To ga dai maza taka tsakanin 'Yar Mage da shi da wato wani yaro mai zafi shi ma daga ɓangaren Jamus. Ga dai lambar nan ya bi 'Yar Mage. Ga dai lambar nan fa 'Yar Mage. Ga dai lambar nan. Ga 'Yar Mage ya nutsu fa. Ta. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Wannan dambe ga yi nan dai 'Yar Mage. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan, 'Yar Mage ya nutsu. 'Yar Mage da shi da 'Yar Kunama. Ayya, ga nan. 'Yar Kunama da shi da 'Yar Mage. Ga shi nan dai. 'Yar Kunama daga ɓangaren Jamus. Ga dai lambar nan. 'Yar Kunama daga garin Daura. 'Yar Kunama fa. 'Yar Kunama fa ya shiga jikin 'Yar Mage. Buga damban ake da shi. 'Yar Kunama daga garin Daura. Gashi nan ne. Ga coach ɗin sanan yana ta karanta mai yadda zai ga yana fesa ma ruwa. A wato Sanin Kurna kenan, shine coach ɗinsa wanda yana ta gaya 'Yar Kunama ga abin da zai, ga abin da zai. To ga dai man an koma turmi na biyu kamar yadda kuke kallo, 'Yar Mage dai shine mai hula comrade daga ɓangaren kudu, ga kuma 'Yar Kunama daga yankin Daura. Ga dai dan nan, ga dan nan, 'Yar Kunama daga yankin Daura, ga shi nan da shi da 'Yar Mage. 'Yar Kunama ya nutsu ba. Ga dai dan nan masu kallon mu, ga shi nan dai 'Yar Mage. Ga dai dan nan, komai zai iya faruwa ba. 'Yar Kunama, 'Yar Mage, 'Yar Mage, ga shi nan dai. Ga dai nan nan. Ga shi nan 'Yar Mage ya kafa shi amma ya rawa. Ga shi nan ƙara shigowa ya gigita shi ba. Ga shi nan dai. Ayya, ga nan. Ga shi nan ba. Ga shi nan dai. 'Yar Mage ya fara bata rawa ba. Ga nan. To. Ana buga damban fa. Ana buga damban fa. Ana buga damban fa. Gashi nan dai 'Yar Mage. 'Yar Mage a ƙara gaba shi. Gashi nan ba. Wallahi ya yi rawa aso biyu amma bai faɗi ba. 'Yar Kunama. Wannan dambe ga nan kwanaki ma sun yi shi da 'Yar Kunama. Ga dai nan. Ayya. To ga wancan dambare a an raba, ga kuma garkuwar Ebola a garkuwar, ga kuma garkuwar Ramadan nan ya shigo. Garkuwar Ramadan mai ƙarfi gashi nan da shi da 'Yar Mage. Ta 'Yar Mage dan babi yake nan. 'Yar Kunama ina ji ya gaba zai iya ɗan ba ya kudu. Ga wannan damban nan. Ta garkuwar Ramadan mai ƙarfi gashi nan.
Abba ne ba, abba ne ba, na ko kuɗi, subhanallah, ga damban na an taka mutane.
Ta 'Yar Mage fa ko bai ga ƙofar shiga ba, ga nan ne. 'Yar Mage ya shiga. Ta
Ya fi mana kila ko da Musa ya kuma da Musa ya ba sani ba.
Ga dai mana.
Ya fi mana.
Ga dai mana. 'Yar Mage. Wala 'Yar Mage. Ga nan ba. 'Yar Mage ba ya riƙa shi. Amma ba garkuwar Ramadan kamar defending game yake. Ga shi nan dai. Ga dai lambar nan.
Ba ka san a taɓa ka.
Ayya.
Kuma kana son ka taɓa. Wannan ba zai yi ba.
Ga dai lambar nan.
Ina gaya maka ɗan kana son ka taɓa. Kai kuma ba ka son a taɓa ka. Ba zai yi ba.
Ha.
Kana son ka taba, kai kuma ba ka son ka taba ka.
Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan.
Subhanallahi. Ko kai ko dai.
Ayya.
Wani ya faɗi ba shi ba ne ka. Wallahi dan mage ko ya ce mai faɗuwa bai zo ba. Subhan ina kuɗi bai kare ba. Dan mage da laushi ya kare. Dan mage laushi ya kare. Yana sa ɗaya mana. Dan mage
Ga dai lambar nan.
yana son ya buga ba ya son a buge shi. To mu zai ba. Subhanallah.
Ayya.
Kai shaka mai ƙarfi. Mai ƙarfin Ramadan. Mai ƙarfin Ramadan. Kai shaka mai ƙarfi. Mai ƙarfin Ramadan. La ilaha illallah. Wa ila Allah. Sa sha ruwa. Sha ruwa da. Sha ruwa da.
Ga dai lambar nan an koma.
Ya ce wa ya baka.
Ga dai lambar nan. Yar mage da shi da garkuwar Ramadan.
Duk wani ya wasa ne. Inda ka shi a gaba da zuwa da masa gida. Eh? Wai ya nake wato. Kai shaka mai ƙarfi.
Ga shi nan ne.
Wannan kai. La ilaha illallah.
A ne yar mage na liƙa babba.
Ma ya zo.
Ga nan.
Ba da azumi a saka cikin ɗaki.
Ayya.
Ai kiwo, sa'ar kiwon nama. Yar mage yana buƙatar kaji da farfesu dan an sha ruwa.
Ga shi nan dai. Yar mage fa ya matse shi.
Addu'a sai da ƙarfi. Bayan babu sadaka. Ai, na rada da Allah, sa'ar kiwon nama. Addu'a sai da sadaka. Dan ba babu ƙarfi. Ai, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sa'adu Sa'adu da ruwa.
Ayya. Ga shi nan dai yar mage.
Mai ƙarfin Ramadan. Da Allah Ramadan ya ce kawo shi. Ramadan ya ce kawo shi. An gama kewayawa.
Ayya, yar mage ya sallama fa. Yar mage ya sallama fa. Mai ƙarfin Ramadan.
Iya bayan sallah.
To ga dai mana tsakanin wato Bahari Shagon Yalo ɗan Suru da shi da babba. Wannan damba mai kyau ne fa.
Kuma Musa Shagon Ebola da kana fara karya da sallah don ku sani ku je ku gaya malaman ku kun fa daga mun sawo ku kenan.
Ga dai lambar nan.
Ba ja da baya.
Ga dai lambar nan ba.
Jama'a.
Ga dai lambar nan.
A gaya muku kun kuma jama'a.
Ga dai lambar nan masu kallon.
Saboda Ramadan Garba za mu ɗan raga muku tukuna fara cinye yaran ku. Je ka ƙasa.
Ga dai lambar nan.
Kashe da Buhari. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabo ta ci rabo ya ci yau da gobe ta yi halinta. Ko wace bai faɗuwa bai zo ba.
Ga dai lambar nan.
Ai tunawa ma ya faɗi.
Ga dai lambar nan Bahari Shagon Yalo da shi da mai ƙarfin Jamus. Shagon babba.
Buhari da shida shagon babba na sani shagon babba na yi da Allah ko zaburo kawai sai kai ya ji ka.
Ga dai lambar nan.
Wallahi shagon babba kana lokaci ko zaburo kawai sai ya ji ka shagon babba. Na yi da Allah hankalin direba kansa tiyari. Subhanallahi. A sanin da nemo suna a ba da ya huta da gudu ko ba da ya huta. Da
Ga dai lambar nan.
Illallah. Na da Allah Buhari dan bai jami'a sai da ya sa babba lau wannan kai ko ba a rabawa na da Allah ba a rabawa sai dai ka raba. Subhanallahi. Rabo ta ci rabo ya ci rabo ya rabo sai mai shi wala hawla wala quwwata illa billah.
Ga dai lambar nan.
Ga gaban na taka Buhari tashira.
Bahari Shagon Yalo.
Subhanallahi. Ana
Ga shi nan. Ga shi ba. Ya ba Buhari. An yi ragas. An yi ragas.
Koma a sha ruwa a kokowa ce, kokowa ce, a sha ruwa a koma. Na kuma jami'a kake. Jami'a kake na gaya wa ɗan dambe.
Ga dai lambar nan.
Da duk wanda ke jihar Kano a baki.
Ga dai lambar nan masu kallon mu.
Cewa
Musbahu Kano yi tafi ki kawo muku wannan dambe.
Kowa ya tafi gida ya je ya azumi. In ka zo ka tsaya a sabon gari aka ɗauke ka ko kai wani abun da ba daidai ba, to ka sani kada kai wa mu dai mun sallami kowa. A je gida a yi azumi. Guda kuma gari wanda suke gari su tsaya a unguwa su yi azumin su su yi ibada. Ba mu sani ba bayan sallah ko da mu za a yi ko ba da mu za a yi.
Ayya, ga nan ba, ga nan ba shagon babba.
Gashe da shagon babba. Gashe ya yi wa uban da kai. Gashe da shagon babba. Buhari. Buhari shagon yalo da su. Wula uban da kai. Buhari shagon yalo da su. Ya shaga dambe. Buhari. Ina ma Ramadan yana nan. Ina ma Ramadan yana nan. La ilaha illallah. Buhari shagon yalo da su. Wallahi. Musa. Ka yi tsumure Musa.
Ga dai nan nan ba. Ba har shagon yalo. Ga dai nan nan.
La ilaha illallah. Gure. Wata waƙa ce aka yi wannan naira aka ce
Ga dai nan nan.
Waƙan nan da kai
Ayya.
ta na kowa. Shagon na kowa, shagon jirgi ta na kowa. Ga ₦1000 ka sa a jehunka. Ba zihiri ba, an hana zihiri a Kano, yar mai an hana zihiri a Kano, kar ka yi.
Ga dai nan nan. Ga dai nan nan an koma. Yalo shagon yalo ɗan ba har shagon yalo ɗan soro. Da shi da babba shagon Shamsu. Ga dai nan nan. Ga dai nan nan. Ga shi nan dai. To zai buge labari ba, zai buge labari ba, kai. Allah ya kiyaye. Zai buge labari. Ah, to.
Allah Jalla buwaye Allah ya jal jalal wal ikrami ya razzaq al qudus al maluku ar-rahman al majid ala sarki. Kaji kiɗan da ba a cewa mai taho ka kashe mai, sai na gama da roƙon Allah ya fi samawati da abin da a sama fillarlu, abin da a cikin ƙasa da samanta Allah ba abinci. Sama da dama nuna na murja ta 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 gangane ana oke nuna mahori. Ina bazan da ka yi ma faɗa magarkuwa, faɗa magarkuwa ban san ka ba ba ka san ba. Na Ali Baba Musa, na Ali kasa na aiki, na Ali kasa ko na nan na fara. Godiya da kai maka garkuwa na gode bari na ba da halin girma. Aba faɗa magarkuwa ban kwana na kai da ku na alizan tafiya ta, dan watan azumi ya kama.
Mutanen Kano mazanku da matanku, godiya na kai na Alababa Musa Bube. Haba mutanen Kano mazanku da mata da yara-yara manyanku. Ban kwana na kai da ku na ala zan tafiya ta saran da rabbana ya yarda. Na gode maka ɗan Liti, na gode. Ɗan Liti ya sallame ni, ya sallame yayana, kuma ya sallame yayana. Sannan ‘yan yara na kowa na Ali ya ba shi kuɗi. Na gode. Na'am. Haba faɗa madabato gani na ina aikin ku. Na gode maka da bato, na gode. Ba kusan a mutu, ba kusan a warke ciwo. Likita bokan Turai. Sai godiya na kai ka kyauta. Ka fi son kullum kuna kafa tsinke ana ba ku kuɗi, ni kuna ba ni kuɗi. Godiya da kai maka da bato, na gode. Abana milya nuna mahori zaki yara ku lallaba ma ada.
Allah ka sa kuma mu shiga watan Ramadan a sa alkhairan da ke cikin watan nan Allah ka ba mu, Allah ka kai mu ga gaci. A godiya ga alhaji kowa da kowa, watan azumi ya karanto, wallahi mu ma ga shi nan mun fasa kokon mu, alhaji kowa da kowa, mun shiga watan Ramadan. Yawa Allah sa mu ma mu shiga wannan jirgin mu makale a ciki. Allah to ai haka take inda raboni ma sai ka ji ana hello wani ka zo jirgin ka ya sauka daga alhajin kowa da kowa. Ai abin da Allah ne muna miƙa gaisuwar mu ga alhajin kowa da kowa.
To masu kallon mu, ga dai wani dambe nan, wato da mai ƙarfi da mai wayo. Wannan dambe dai sai an gama tukunna za mu ba ku labarin yadda wasan zai kasance. Ga dai damben nan, ga lasan na mai kunnuwa guda huɗu. Ga dai damben nan.
Kai ne da alƙawarin ka je ko? Kai ne baka ji wani ba a jikinka ba? Da Hausa ba.
Ga dai damben nan.
An ɗauko ka haya ko?
Ga dai damben nan.
Wala uba na to ku kuma ku yi za ku yi. Muna ajar.
La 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 la, dundu yake mas ta.
Ya rage a ƙasa ya tukuna.
Ga dai damben nan an koma fa, da mai ƙarfi da mai wayo. Shi dai babban sabon ɗan dambe ne, kun ga inda ke zara ido ne. Ga dai damben nan, kuma zai iya faruwa ba. Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe. Ayya, kai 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 kai, amma fa mai yana da ƙarfi wallahi, ciki yake duka kuma fa kai ya bige shi wallahi, zai ƙara mas.
Na gwada son gabi ya yi kisa.
To ga wani lamban nan ma ba, ga wani lamban nan mai zafi shi ma, tsakanin wato ɓangaren kudu da Jamus. Ga dai lamban nan. To yar mage ya fito ba. Ayya. To ga dai lamban nan, Mana wannan mai ƙarfin Jamus da shi da ɗan Halifa. La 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 la, mai ƙarfin Jamus bai san ɗan Halifa ba. Ɗan Halifa hannu ke gare shi. Wallahi ɗan Halifa yana da hannu. Ɗan Halifa daga ɓangaren wato kudu, mai ƙarfin Jamus ba idan ya wasa ɗan Halifa ya samu masa a daidai, wallahi sai dai Allah ya kiyaye. Ɗan Halifa ya iya naushi, shi kuma mai ƙarfin Jamus akwai duka barkatai. To ga nan ya bi ba. Na gaya muku idan ya mara dukun shi kuma ɗan Halifa zai rasa inda zai sa kansa. Ka gani? Ga nan. Ga dai nan bana. Ga dai nan bana. Ayya. To masu kallon mu, ga yaron nan Shagon Jirgi Bahago. Wala wannan dambare mai kyau ne da shi da wato Shagon Jirgi Bahago da Shagon Bahagon Dage da shagon Dogon Bahagon Dage daga ɓangaren kudu shine mai hula. Gura mahaɗa ɗan ƙasa daga nan jihar Kano, gashi nan shine mai jan wando, Shagon Jirgi kenan.
Da Shagon Bahagon Dage, wallahi yawa na rasa da Allah da labashi zai zo, zai zo, zai zo.
Ga dai nan nan.
Ya su ciki, ya su ciki, zai zo, ya mutu kura wannan kai.
Ga yi nan dai, ga dai nan nan, ga dai nan nan ba, ga yi nan ba, ga yi nan ba, ya sumar da shi ba. La ila, yaron nan ba, yaron nan akwai bala'i ba. Shagon Jirgi gashi nan ba, Shagon Jirgi. Ayya, ga yi nan ba. Ga yi nan ba, ga yi nan ba nan ba, Shagon Jirgi ba. Yaron nan Shagon Jirgi an fasa ma baki, amma wallahi shiga yake ƙara yi. Ga yi nan dai. Ga dai nan nan.
Ya fara gajiya. Kada ka raba, kada ka raba, kada ka raba, kada ka raba. Yawa guda wannan kai. Kada ka raba, kada ka raba. Yawa.
Gashi nan ba.
Ba shi ya gama rashin sa. Sakari ya gama rashin. Sakari ya gama rashin. Sakari ya gama rashin. Sakari ya gama rashin. Bai ya gama.
Ga yi nan ba.
Bai ya gama. Bai ya gama. Bai ya gama.
Ya rasa inda zai daka.
Bai ya gama. Ya ga Musa. Ya ga Musa. Ya ga Musa. Alazai. Alazai hayya. Yawa. Wura alazai. Alazai hayya yawa. Wura wannan kai. Alazai. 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 Alazai.
Ga dai nan nan ba.
Alazai. Alazai. Musa sha ruwa. Musa sha ruwa. Musa sha ruwa.
Ga dai nan nan an koma ba. Ga dai nan nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai nan nan. Ga dai nan nan. Ga nan dai yaron nan ba, Shagon Jirgi ba, yana wahala, ana wahala da shi. Gashi nan dai. Ga dai nan nan. Ya ba shi lamuni ba, ya fasa ma hanci. Ya bige shi wallahi Allah, gashi nan ya bige Shagon Jirgi har da jini jege-jege, gashi nan.
Ana gobe za a fara azumi, amma saboda autan Mamman.
To ga yar mage nan ya shigo Kano saboda autan Mamman. Eh.
Ya ce babu wani.
Da zai ma.
Ya san yadda zai ma gwaninta kenan. To Raba Gaddama kenan. Wannan kala ce ta gwaninta, to haka yake, shi gwani ne.
Ta. Sai mu ɗauko ɓangaren jarumta.
To sai jarumta.
Ta.
To kura kenan. Uwar kare dan dole.
Ta.
Kura mai cin jaki da rabin jaki.
Jafar Kura.
Eh, ki ci naki ciki na ki ci na mai janjani. Jafaru Kura. To haka shi ma shi kuma jarumi ne.
To. Shi ma ba mu jarumtarsa mu jarumta.
To jarumtarsa, jarumi shine yanzu Jafaru sai izo i dambe da manyan 'yan dambe a rana ɗaya, i dambe da mutum uku. Akwai wani dambe da suka je Nijar. Shi kadai su 'yan damben da kan suka ce ya kamata a haƙura.
Da damben.
A haƙura. Shi kadai, kudawan duk yara ne. Sai shi kadai, amma ranar sai ya ɗaura zare, sai yi da wannan ai kisa ba ta kisa ba, in an jima i kama wannan. Kuma a ciki ma in wani ya kama shi sai idan ba da manyan 'yan dambe kamar guda uku a rana ɗaya. Jafaru jaki ne shaduka, ka doke shi, ka doke shi, ga zuciya. To jarumi kenan. Baya tsoro. Baya tsoron dambe kuma baya tsoron 'yan dambe. Amma a wajen mu da muka yi nazari, saboda ko da nake zuwa kallon damben gargajiya, kowane abu ni in na sa shi a gaba to ina kallonsa da idon basira. To ko Jafaru akwai 'yan damben da na san yana shakka su, baya son yin damba da su, baya jin daɗin damba da su.
Amma kuma Hakan kuma ba zai hana yayin da su.
Amma ba kowa ne zai sani ba. Ba zai hana yi ba. Yanzu in baka misali, Jafaru baya jin daɗin yin damba da Bahago, amma a su kansu 'yan damban ba za su gane haka ba, saboda baya nuna kuma yana jin tsoronka, dan baya jin daɗin dambe da Bahago, to baya nuna yana jin tsoron Bahago.
Bahago.
Amma ka gani na san baya jin daɗin dambe da shagon ƙaramar hukuma, kuma baya jin daɗi kuma baya so yayi. Kamar na Dutsen Mari. Baya san idan ba da shi. Amma fa wannan kamar wani sirri ne na faɗa, idan ba tsofaffin 'yan kallo ba kowa ne Ya san wannan ba.
ya san wannan.
To cewa shi jarumi ne, ba wai ragwantarsa kuma na faɗa a nan ba. Kaga a nan bambancinsa da Raba Gaddama, in ka ɗaure hagu, Raba Gaddama baya shakkaka, baya iya kasa yin ya zai yi da kai in ka ɗaure dama. To shi ko Jafar jarumi ne, amma Allah bai iya dambe da Bahago ba.
Da Bahago ba. Hagu dai tana bashi wahala.
Hagu tana ba shi wuya. To ka ji bambancin. Yanzu Jafaru namiji ne, sai ida kuku da kas ku da kanku za ku dinga jin tausayinsa.
Saboda dukan da yake yafi.
Saboda dukan da ike ci, iyi da wannan gwanin, yayi da wannan gwanin, iyi da wannan gwanin. To jarumi kenan. Kuma zamaninsa da ya tashi, Raba Gaddama a nan Kano ya buge shi. Gobe a shi ya buge Muhammadu Raba Gaddama.
Shi ya bige Mamman Raba Gaddama.
Ya buge Muhammadu Raba Gaddama.
Na'am.
Gobe ana zuwa aka sake kaurewa, Muhammadu Raba Gaddama ya bashi fansa.
Ya Shi ma ya rama.
Shi ma ya kashe shi. Eh, ya rama. To zaka ga a damban su ba wanda yake shakka wani, ba wanda yake tsoro, amma dai su da gwani ne da jarumi.
Da jarumi.
To mu dan tsaya dai a
To Ali Musbahu, a kamar yadda ka dan fito da wannan jarumta ta wayannan mutum biyu wanda da yawa mutane sun ga inda suka fafata wasanni a baya. Yanzu ya zaka kwatanta damban yanzu da damban wayancan wanda suka wuce?
To yawanci ita harkar rayuwa ma idan ɗan adam yana nazartar ta, zai dinga ganin kamar nagarta. Mutanen da suka wuce jiya sun fi na yau nagarta. Kuma insha Allahu na gobe da za su zo ba za su yi nagartan na yau ba, na yau sai sun fi na gobe nagarta. Don haka da gwaninta da jarumta na yanzu ba za ka haɗa su Da waɗanda suka wuce ba.
Na baya ba.
Eh, sai dai kowanne zamaninsa daban da kuma irin yadda ike zuwa, amma ba za a haɗa ba. Na da sun fi na yanzu quality da komai, da jarumtar da gwaninta da zumunci da soyayya da haɗin kai, duk komai na ba za a haɗa ba.
Baya sun fi To abu na kusa da na ƙarshe, wace shawara kake ganin za ka iya bawa kamar misali su yaran 'yan damba na yanzu wanda za su iya siyo koyi da irin wancan halayya na wa'incan wanda suka gabata?
Babu shawarar ta wuce duk wanda yake so yi nagarta, ya ga wani yana sha'awarsa, wane jarumi ne, to ka koma ka tambaya ya aka yi ya zama, sai ka biyo nan. Eh, addini ma ya koya mana wannan. Ka bi inda suka biyo, to kai ma za ka samu. Akwai biyayya, respect, akwai taimakon iyaye, akwai taimakon yan uwa, akwai sa albarka, akwai haɗin kai, akwai zumunci. Duk wanda yake so matasan yanzu da suke yin dambe su yi ƙarko, su yi nagarta, su je su bi irin labarin da waɗanda suka gabata, tunda suna nan a raye. Akwai wasu suna nan, waɗannan da na faɗa biyu sun rasu, amma irin su Horo da su Mai Kasa, su Ali Zuma, Allah ya mara rasuwa.
Shi ma Allah ya masa rasuwa. Shi ma ya rasu.
Allah ya gafarta mai.
Eh, amin,
To ai su Ali Zuma ai duk suna nan ko?
Zuma suna nan.
To duk in suka bi su dai za su ji me suka yi a baya suka zama haka, kai ma in ka bi za ka zama haka.
Gaskiya ne.
Na'am.
To abu na ƙarshe, Ali Musbahu, me fatan ka da masoya?
Na'am.
Ko ne kai za mu ce tunda kai ka ce dama jarumta kake ɗauka da abun nan ba za a ce Da gwaninta.
Gwaninta. Eh, jarumi,
Za a ce a kai ɗan ɓangaren kudu ne ko Gurmaɗa ba ko Jamus.
Kudu yawwa,
Dole da kai dai duk gwani ya fito kana tare da sha'awar.
Ni gwani nake ɗauka. To shine
Me fatan ka da wato su kansu masu sha'awar kallon da ma faɗin duniya gaba ki ɗaya?
To fata na da su shine yanzu kamar mu da duk inda aka san mu da fuskan mu kan sha'anin addini aka san mu.
Gaskiya ne.
Amma saboda dambe wasa ne na gargajiya.
Na gargajiya. Gaskiya ne.
Tun ina makaranta, ba wai damban a'a, muna yin mun yi makon Hausa a kwalejin share shiga jami'a, har wasan fim na yi, wasan kwaikwayo, amma na makaranta.
Makaranta, na.
To haka harkar damban ma, duk abin da ya shafi gargajiya, to muna cikinsa.
Gargajiya, na.
Shine ya kai mu ma kallon damban. Yanda wasu kuma za a ga wasu wani abu ne ya kai su daban, ko bariki ko wani abu daban. To amma mu gargajiya, duk abin da addini bai haramta shi ba, to za ka gan mu. Yanzu wani in ya ji ne akan wannan sai ya mamaki, saboda bai san na haka ba, kan sha'anin addini ya sani.
Gaskiya ne.
To amma an yi saboda me? Harka ce ta gargajiya, ta ɗabi'an mu ce ta Hausawa.
Gargajiya, gaskiya ne. Bahaushe, haka
Eh, to saboda haka har abada jan hankali na ga masu da 'yan kallo da su kansu masu yin damba, duk abin da za ka yi ya zamanto kana lura da tarbiyyarka ta gida da koyarwa ka ta addini. In nasara kake nema, tarbiyyar da aka baka ka tsaya a kanta, to in Allah yadda za ka samu nasara da yin abu lafiya da ƙarewa lafiya.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina jan hankalin mutane su yi koyi da mutanen da suka gabata, magabata, kuma a yi juriya, kuma a yi haƙuri. Faɗa da faɗace-faɗace a wajen kallo, du da ba a san haka ba.
Alhamdulillah.
Akan ɗan yi amma ɗan kaɗan na hankali, ba irin yanzu.
Da ake
Ko da yake ban san competition ɗin da ake yi a can, ban san ko sai wani lokaci a yi hirarsa.
To na wato ne yanzu na jihar Sokoto. Eh, to shi ma dai wasa ne wanda yake yanzu akan ganiya wanda ake yin sa, wanda da yawa an kusan zo ma kewaye na kusan biyun ƙarshe, wanda kan semi final wanda ya rage wanda za a yi. Ban sani ba ko ka dan kalli wannan wasanni, duk dai da ban san, na san dai duk da yanzu ba kallon wasan ake ba sai a net dama.
Gaskiya.
To wani zubin za a kallo, ko wace shawara za ka dan baya kan wancan wasan da ya gabata a jihar Sokoto ake yin sa a jihar Sokoto?
To gaskiya ina da shawara.
Na'am.
Kuma shawarar a wajen shugabanni ne. Domin sai shugabanni sun zama mutanen kirki, sannan mabiya za su zama mutanen kirki. To su shugabannin nan, Allah bai aiko annabawa ba sai don tsaida da adalci.
To shugabanni su yi ƙoƙari su tsaye da adalci, shi zai kawo wa harkar nan ta gargajiya ta dambe ci gaba da zaman lafiya. Wani abu da na gani shine, kamar yadda ka tambaye ni, mun ɗan yi bibiya, mun ɗan gani a midiya abubuwan da suke faruwa har wannan matakin da aka kawo na semi final.
Semi-final.
Mun ga abin da mun ji abin da i faru Guramaɗa, an yi kisa, ba su yadda ba, suka ma fita daga cikin wannan gasa. To gaskiya shine shawara ta ta farko akan shugabanni, su yi adalci, zai hana kawo rigima da fitina.
Gaskiya ne.
Su kuma magoya baya, ya kamata ƙasar Sokoto su fahimci suwaye su a harkar dambe. Duk wanda izo harkar dambe, taya su ya zo ya yi.
Rakosi.
Rakosi, ai taya su ake yi.
Gaskiya ne.
In dan kamar ni dan kallo daga Kano, to ai taya Sakkwata da yan Kebbi, taya su nake yi dan harkar su ce.
Gaskiya ne.
To supporters ma su gane cewa harkar nan tasu ce, su yadda da shugabanci da alƙalanci, su tafi da zamani. Allah ya kawo mu zamani ci gaba ne. Idan suka ce ba su yadda da rafali ba, ko rafali i hukunci, su ce ba haka ba ne, ba su yadda ba, a duniya an yi nisa, a ba a yin haka, ai ta waye kenan. Ko zaɓe aka yi, wane bai ci ba, hukumar zaɓe ta ayyana shi, aka bi ƙa'idoji, aka ce an bayar, to sai dai ku yi haƙuri ku tara a gaba, kuma shi ne za ku samu nasara a rayuwa.
Gaskiya ne.
Ko a bal ne an yi ba yanzu rafali sai ya ba da ci, sai ya dawo, sai ya kalli ba, sai kuma ya ga igogi. Zamani ne. Da rafalin da ba irin yanzu ba ne na 'yan dambe, na yanzu akwai ci gaba. Saboda haka 'yan kallo da na gani su yi fada, su yi jifa, su ce ba su yadda ba, har kuma 'yan gura da suka ma yadda su fita daga gasa, wannan ba su kyauta ba.
Gaskiya ne.
Ba kamar tawaye ne. Wato harkar ba ta buƙata haka, su gyara.
Su bi dai zamani.
Su bi zamani.
A tafi da su.
A tafi da su.
kamar Yadda labari
Yawwa, ya ajiye ba, ya zo ya ce wannan abin kisa ne, to su karɓa.
Su haƙura.
Su haƙura bayan suna nan har wajen su huɗu a cikin gasan nan, kuma idan an je ƙarshen tawar Allah su ne ma da nasara, amma su ce sun fita, a zo a yi a ƙare babu su, ai wannan tawayen da suka yi wataran sai ya cuce su ko da a tarihi ne. Kuma gora ma dafa a ba su ya kama cancanta a ce sun yi wannan ba. Mu baƙi a ce mutane daga Kano ko Kudawa su ne za su yi wannan, sai a ce Ba gura ma da ba, sai a ce 'yan taka haye ne.
Ba gura ma da ba. Eh, su tushe ne, gado ne.
Amma ku da sana'ar ku ce, harka ba za a ce ibada ba, komai naku ne, a ce an zo har Sakkwato. A ina ba 'yan shugabanninsu shawara su gyara. Ina ba 'yan kallo shawara a bi zamani, ci gaba ne, wayewa ne. Wannan abin da ake sa duk duniya ce fa take gani a YouTube ɗin nan da kuke sawa. To su gane duk duniya ana kallon su. Idan suka yi wannan za a ce daga Sakkwato, Sakkwato an yi kaza a Sakkwaton da kuma ko a addini ma su ne jagorori, garin Shehu Usman Dan Fodiyo.
Gaskiya ne.
To Allah su gyara.
Alhamdulillah, gaskiya lokaci ne duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da babban bakon mu, kuma in Allah ya yarda a idan muka ji comment ɗinku, da yiwuwa za mu ƙara bashi lokaci mu ƙara gayyato shi wannan gidan TV namu mai albarka insha Allah rabbi. Bakon mu ne ma fatan alkhairi da zuwa da kai wannan gidan TV. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To ni ma ina godiya da wannan gidan talabijin da kuma Ala Hassan kai kanka ɗan jarida ta kwarana. To ina godiya da aka gayyace ni aka yi wannan hira da ni, wanda na dai gode.
To.
To masoya 'yan damben ƙasa gabaki ɗaya, wanda yake son wannan riguna zai iya kiran mu a lamba kamar haka: 081 45 39 63 33, 081 45 39 63 33.
Haba karkar ina girman yaron saboda ɗan yaro ne.
Ga bai da daɗin dambere.
Ba da kai ba ‘'yan mage, in an jima in ka sai shayi, shayin ka bai da daɗin kurɓa. Kai bari yaron gaba da daɗin dambe. Jama'a, yaron gana da zafin hannu. Kai ka bugun maza da hannun tsalki, mu kau ana ganin laifinmu. Bawa zaki bugun ƙasa, zaki bugun sama, filin daga.